Namijin Duniya kashi na 5. Umma take ta dafe ƙirjinta da hannu bibbiyu, lokaci ɗaya suka miƙe ita da Firdausi suka yo kanta cike da furucin mamakin furucin mamar tasu. Amira kuwa ido ta zaro dafe da ƙirjinta kamar wacce ta mutu, hawaye ba su daina wanke fuskanta ba kamar ruwan kogi. Alhamdulillah. Inda muka kwana kenan cikin littafinmu mai taken Namijin Duniya kashi na 4, to ga mu cikin kashi na 5. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafin Anti Mami yayin da Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Mu je zuwa. Masha Allah. Ga mu cikin littafin Namijin Duniya kashi na 5. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. Da ƙyar ta iya waigawa bayan ta dani tsorata, ta kalli yayar tata da idanunta ya zamo jajir, wadda tunda take bata taɓa jin kalma mai zafi da zogi da azaba da raɗaɗi da ɗaci mai kuma munin wannan kalmar da ta fito daga bakin mahaifiyar tasu ba. Jarumtarta ne ta tattaro waje guda ta haɗa su duka tare da haɗa ido da yayarta Firdausi, wacce ta yi saurin janye idonta daga na ƙanwar tata. Ganin halin da ƙanwar nata ke ciki ba ƙaramin tayar da hankalin ta ba. Mama, don Allah ki janye wannan furucin naki, ko da Auta bata aure shi ba, Allah zai kawo mana wanda ya fi shi, ba sai lallai ni na aure shi ba mama. Firdausi ta yi magana wadda a zahiri ba hakan ba ne a ranta, cancantar faɗan hakan ne yasa ta tirsasa bakin ta faɗa, saboda ko sau ɗaya ta yi wa ƙanwanta halacci na ƙin amincewa. Harara mama ta dalla mata tare da jan tsaki ta kau da kanta, riƙo hannun Adda Amira, riƙo hannunta ta yayin da ta tsuguna a ƙasa, hannunta ɗaya na riƙe da kafaɗar maman nata na hagu, tana kallon su dukansu biyu. Da ƙyar ta iya tattaro sauran juriya da yawun da ya rage a bakinta. Mama, ki haƙuri don Allah. Mama, ni na san ba mafarki nake ba, amma da a ce mafarki nake, ina farkawa zan roƙi Allah ya gafarta min, ya yafe min, ko da wannan jarabawar da ya yi mini ta yi min yawa. Mama, zan ce wa Allah na tuba akan abin da na aikata, zan dinga sadaka akai akai, zan dinga tsaida da sallah, zan kuma ƙara yi miki biyayya. Na yi alƙawari, duk da dai na san a zahiri na ji ba zan fasa roƙon Allah yafiya ba. Ina ƙara tuba a gare ka Allah. Magana ta yi tana ƙara fashewa da kuka. Wallahi mama, Allah ya jarabce ni da son Haidar. Ban san wani irin so nake mishi ba. Ban taɓa sanin wani abu shi so ba sai akan Haidar. Ban gama sanin kaina ba sai da na haɗu da Haidar. Mama, Haidar shine farin ciki na. Ina masa wani irin son da ban taɓa yi ma wani ba, ban san yadda zan yi ba. Ina masa son so so mara misali. Wallahi da shi kaɗai zan iya rayuwa mama. Ya koya mini son shi matuƙa. Na haƙura da haihuwar mama. In dai saboda yara ne za ku hana mu aure, to na yadda zan aure shi. Zan kuma zauna da shi, ba za mu haihu ba bare har ma a kai a samu matsala mama. Mama, zan iya jurewa komai, amma ba zan iya jurewa rashin Haidar ba, kuma ba zan iya juriyar ganin Haidar da wata ƴa mace ba. Mama, za ku rasa ni ne kawai. Ba zan iya ganin Haidar da kowa ba, uwa uba kuma shaƙiƙiyata, jini na, yayata, ƙawata kuma aminiyata. Wannan shine mafi raɗaɗin abin da zai zamo wa zuciyata matsala, shine mafi cutuwa a gare ni. Gara a ce na mutu. Wani irin sauƙan lafiyayyen mari cikin zafin rai mama ta ɗauke ta da shi, ta ɗauke ta da marika guda biyu zai kake yi kau kau masu matuƙar zafi cikin ƙona rai da baƙin ciki da asarar da Amira take shiri ta yi musu, duk da sunan wata banziyar soyayya. Ashe baki da hankali? Ina miki kallon mai hankali Amira. Ashe baki da kunya, baki da hankali? Ina miki kallon mai kunya. Wato baki gama sanin kanki ba sai da kika haɗu da shi. Duk faɗi tashin da muke a kanku, ni da babanki Amira, kika yi wata 9 a ciki na, na haife ki, na rene ki, na shayar da ke shekara 2. Mun yi ƙoƙari muka baki tarbiyya da kuma ilimi na addini da na zamani, duk ba mu nuna miki wace ce ke ba sai da kika balaga, kika balage, kika haɗu da wani ɗa namiji. A lokacin ne kika san kanki Amira. Romeo ma ya ci malafar ubansa, duka na ce sun ci ubansu, ke ma nan kin ci ubanki, butulun yarinya mai tarin baƙin ciki. Da ba a gida na haife ki ba, in a asibiti ne wallahi sai na ce musanya min ki aka yi a asibiti, da ba zan taɓa karɓan ki ba, ba zan taɓa haifan ɗa mai baƙin ciki ba. In dai ni ce na tsugunna na haife ki tare da ɗaukan cikin ki wata 9, muddin kika hana yaron nan kula da ƴar uwarki, muddin kika yi nasarar barin Barin shi ya fita daga rayuwarmu. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki ba, Amira. A zabure Amira da Firdausi suka zabura. Tabbas sun san mamarsu na da matuƙar jaraban son abin duniya, amma ba su taɓa zaton son abin duniyar ta zai sa ta yi wa ɗan cikin ta baki ba saboda ƙyalƙyalin duniya na banza. Hatta iyaye mata, ni ganau ce ba jiyau ba akan waɗansu iyaye mata da suke zafafawa da mummunan baki kan ƴan uwansu, da kuma yadda wasu suke akan yaransu idan ransu ya ɓaci. Abu kaɗan ne zaka ga uwa ta dinga yi ma ya abin da ba haka ba ko ɗa abin da ba haka ba da Allah ya isa akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wani abun ko don maƙwabta kar su ma ji abin da zai faru da ku ne ya kamata ku yi shiru. Yaya ba za ta yi ma ɗa faɗa ba, amma ɗan na yin wani abu mara kyau ko kuma bisa kuskure, za ta fara tsine masa tare da tir da wannan abubuwan madadin ta yi masa addu'a da nasiha. Kasancewar bakin uwa yana da matuƙar kaifi da tasiri, wannan uwar, duk uwar da take haka take tsine wa yaranta da la'antar su, abin bai yi ba, wadda na gani da idona wurare da dama a gabana an yi. Dan akwai wadda na taɓa ji tana cewar ta yi da na sanin haihuwarsa saboda abin da bai taka kara ya karya ba. Wai wannan wani irin abu ne? Haƙiƙanin gaskiya wannan sai dai mu kira ta da wawuya, dan ba gwaninta ba ne kika yi. Wa za ki burge wurin tsine wa ɗanki? Nawa za a baki? Me kika ƙaru da shi in kika yi haka? Mutane nawa ne za su jinjina miki? Mutane nawa ne za su zage ki? Idan ɗankin ya gama lalacewa bi duniya, menene ribar da kika samu? Duk uwar da ke tsine wa ‘'ya'yanta tare da zagin su akan laifin da bai taka kara ya karya ba, ni ɗan Hamza na ce bata cancanci a kira ta da uwa ba. Wallahi bata cancanta ba, ba uwa bace, ba uwar arziki bace, domin ba so take ɗanta ya haɗu da arzikin duniya ba, so take kawai ya lalace, kuma bata so ya haɗu da rahama ba. Ta yaya ne ɗanta zai haɗu da azab? Ta yaya ne ɗanta ba zai haɗu da azabar duniya da lahira ba a ta sanadin bakin da take masa? Akwai uwar da na ji tana ce ma ‘yarta wai sai Allah ya musu hisabi a ranar lahira akan abin da ba laifinta ba, ba kuma abin da ya taka kara ya karya ba, saboda kawai ta ɗora mata talle ta je bata sayar ba. Wannan shine dalilin da take mata wannan abin, wai tana magana irin na mata baƙin ciki. Wani abin idan ka gan shi ko ka je shi sai ya matuƙar baka tausayi, wani ya sa ka zub da ƙwalla. Wani abin da za a yi ma bai fi a harari yaron ba, bai fi a yi masa nasiha da jan kunne ba, amma ina raina ɓaci sai ka ga an dinga sauke masa buhun tsinuwa da zagi. Duniya ina zaki da mu? Ya kamata iyaye a yi hattara, kamar yadda kalmar nan ta Malam Bahaushe take cewa kyakkyawan fahimta ya kamata a samu, sannan kuma faɗin alkhairi zai fi. Da Allah mu kula, idan ka ƙi naka duniya ta so shi, idan ka so shi duniya ta ƙi shi. Ba a ce ka tsine wa ‘'ya'yanka ba, ta yaya za ka tsine wa ‘'ya'yanka kuma duniya ta so su? Hattara da wannan munanan kalmomin iyaye. Firdausi na goge ƙwallon da ya zubo mata. Kallon maman nasu take yi yayin da idon take ci gaba da zub da ƙwalla da ƙunar abin da mama ta yi wa ƙanwar tata. Na dai gaya miki, da babbar murya mama ta ƙara faɗi tana kallon Amira. A gaskiya mama baki kyauta ba, akan wani abu ne da bai taka kara karya ba kike wannan furuci, akan wani bare zaki nemi ki yi wa auta Allah ya isa. Ke Firdausi, ya ishe ni, ta yi magana haɗi da zaro ido cikin masifa. Fice daga idona na rufe, matuƙar kuwa kika kawo abin da ba haka ba tabbas zan dawo kanki. Kina tunanin ban san halin da kike ciki ba ne? Kina tunani ban san yadda kike son Haidar ba ne? Ko kuma kin ɗauka ni ɗin banza ce, ba ni na haife ki ba? An gaya miki bana ganin irin kallon da kike masa idan ya shigo gaishe mu? Ko kuma kina tunani tun farko ban fahimce ki ba ne? To a hirɗinki, na gaya miki ki kiyaye ni, wawuyar banza kawai. Duk wanda ya riga ka bacci dole zai riga ka tashi. Hauka nake yi? Dan ita bata aure shi ba sai kuma ba mu ware hannu mu ƙyale shi ya tafi? To akan maganar nan zan iya rabuwa da ku dukan ku muddin ba ku yi mini yadda nake so ba, muddin ba ku yi ƙoƙari Haidar ya zama sirikina ba, zan iya haƙura da ku duka. Dan yi wa kanmu muke, me muke da shi? Akwai uwar da ta taɓa ba mu koda ƙwayar shinkafa ƙwaya ɗaya ne tun bayan mutuwar ubanku? Me bai mana ba? Duk abin da ya bari na gadon ku menene?
Babu abin da ya bari sai tulin bashi. Ku gaya mini uban da ya tsinana. Akwai shegen da ya kalle mu ko wata shegiya da ta taimaka mana ne ko da da kunun koko ne? Abin da talakan ubanku ya bar muku bare me abin da talakan ubanku ya bar mutu bare kuma ni banda tulin bakin ciki, danginsa na nan suna fama da talauci. An gama auren talaka a tsatsona in dai ni na haife ku kuma ina raye, babu shegiyar soyayyar da za ta sa ku auri talaka. Babu wannan soyayyar ɗin, na gaya muku wahala ta ta ƙare da marayu guda biyu, babu cin abinci mai kyau, babu waye, duk in ba dan Haidar da yake mana ba ina ne. Da ba ubanku na aura ba ai ba zan ƙare a rayuwar talauci ba. Me na rasa? Ku dube ni daga sama har ƙasa, gaba da baya, ina da kyau, ina da dire, ina da komai, banda ƙaddaran aure da Allah ya ƙaddaro zan rayu da wannan talakan. To ko a yau ni mai maiƙo ne, kuma don haka duk mai maiƙon da ya fito zawarci zan shiga mu yi ta domin na inganta rayuwarmu dukan duka da ni da ku. Ta yi magana tare da wucewa ta bar su ta yi ɗaki. Hannu Antifido ta sa ta kamo Amira ta ja ta zuwa ɗakin su ta kwantar da ita, tana ba ta haƙuri da alƙawarin ba za ta taɓa auren Haidar ba muddin zai sa ta yi farin ciki. Amira kuwa kalaman mamansu ne ke mata yawo a kanta, kamar yaya ba dai tana nufin antinta ne ke son Haidar ɗinta ba. Ihu ta sa duk iya ƙarfinta yayin da ta miƙe, ranta na mata ƙuna, hannu bibbiyu ta zube ƙasa tare da kuka mai ciwo. Wayyo Allah babana, Allah ya ji ƙanka, mutuwarka ce ta dawo mana duk waɗansu abubuwan da ba su ba, mutuwarka ce ta dawo sabo fil, ashe mutuwarka tonon asiri ne a rayuwata. Kuka take, Firdausi na taya ta, babu mai lallashin su sai da suka yi kuka suka ƙoshi suka haƙura don kansu. Watsar da abin mamarsu ta yi ta ce game da antinta abin da ta yi, ta san dai ba za ta taɓa yin kishiya da zuciyarta ba, ta san anti ba za ta taɓa son abin da yake mafi soyuwa a gare ta ba. Take ta watsar da wannan tunanin, hakan ta san aure dai ya haramta tsakaninta da Haidar ɗinta da addanta, abu ne mara tsari, anti ba za ta auri mijin da take so ba. Lallai kuwa mama ta shayar da ita mamaki, anya kuwa ita ce ta haife ta? Yau mama ne ke mata Allah ya isa kan ɗa namiji, namijin ma namijin duniya. Me yayi zafi haka? Zai take kamar an saka mata dalma a zuciyarta mai tafarfasa. Ya za ta yi in dai mama tana kan bakanta har yanzu? Ki haƙura da Haidar domin farin cikin mamarki da tsinuwar Ubangiji akan fushin uwa. Wani shashi na zuciyarta ke bata shawara. Shin masu sauraro, anya mama ta yi wa Amira adalci kuwa? Waye ma ya fi laifi, mama ne ko Anti Firdausi? Rayuwa kenan. To bana iya cewa dai waye mai laifi ba. A gefe guda kuwa kamar magana ce ta zamo wai ƙaramar magana ce ta zamo babba, inda mama tana nan akan bakanta, Haidar kuwa ko ya sha zuwa ƙiri-ƙiri Amira ba ta fita, ba don komai ba sai don gargaɗin da mama ta yi mata akan in dai da sunan ziyarar soyayya ce to Firdausi ce za ta fita. Umarni ta bata kanta yi wa Haidar ɗin ta yin Firdausi cikin siyasa da kissa za ta cusa masa ra'ayin ‘yar uwar tata, inda ta ƙara jaddada mata muddin bai amince ba tabbas Amira ce ta hana shi. Idan ta ga akasin haka to ranta zai yi mugun ɓaci. Abin da ya ba wa Amira mamaki kenan bai wuce yadda antin tata ta yi kunnen uwar shegu da maganar ba. Nan ko ba ƙaramin faɗa Amira da Haidar suka yi ba akan haka, a cewar su cin amanarsa bai kai ya auri yarta ba, ana barin halas dan kunya. Magiyar duniya Amira ta masa yaƙi aminta. A lokacin da ta gama ƙeƙashe zuciyarta ta ɗauki aniyar watsar da muradinta haɗi da burin zuciyarta don faranta wa uwarta da ‘yar uwarta ko don ta samu ta gama da duniyar lafiya. Haidar ga baki ɗaya ya ɗauki ƙafa, a cewarsa ba zai iya wannan kwamatalar ba, inda Amira ta ƙara susucewa ta fice hayyacinta. Anti Fido kuwa burinta Allah ya karkato da hankalin Haidar domin cikan burin mallakar sanyin idaniyarta. A kwana a tashi wata 4 kenan babu Haidar, babu dalilinsa, ko kiran Amira ya daina, a cewarsa sai ran da ta yi hankali zai neme ta, ba don ya so haka ba. Kwatsam mama sai da ta yi yadda ta yi aka yi wa Haidar kiranye akan Anti Fido ba tare da ɓata lokaci ba kuwa ya zo. Suka fahimci juna direct wurin mama cikin rawar jiki da take a kansa, yana jin kamar a bashi hannun Firdausi ya tafi da ita har abada. Ganin bashi da niyyar magana ne ya rasa ta inda zai fara. Mama ta kalle shi, maganar turowan ne ko kuma ta yi magana kamar yadda malaminta ya gaya mata, ko in ce bokanta da ta je zai kawo kanshi har gidan, amma ita za ta fara yi masa maganar ka, kada kuma ta ambaci wacce za a turo.
A kai muddin ya amince zai turo iyayensa, to ta sallame shi ya tafi, kada a bari ya ga Firdausi ko Amira har sai an tsaida maganar auren ɗin. Hakan kuwa aka yi, inda ta ce masa ya turo iyayensa. Da rawar jiki da murna ya alkawarin turo su ƙarshen satin da ake ciki. Daga Amira har Firdausi ba su san shirin da mama take ba. A cewar bokanta, kada ta kuskura kowa daga cikinsu ya san abin. Hakan ya sa ranar da Haidar zai zo ta aike su taya ƙawarta kwaleman gida. A gurguje dai kam dai mai faruwa ce ta faru, inda maganar aure ya kafu kyam da kafarta. Babu irin tashin hankalin da Amira bata shiga ba. Anti Fido ta roƙe ta akan ta haƙura da Haidar, zuciyarta ya kasa haƙura, a ganin ta saurayinta ne. Burus Firdausi ta yi da ƙanwarta ta yayin da ta kasa ba wa Amira amsa, kuma ta kasa rabuwa da Haidar. Tabbas ya zama wani shashi na rayuwarta ne duka. Rabuwa da shi kamar ta ci mutuncin zuciyarta ne. Oho, kuɗi, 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 kuɗi masu gidan rana. Abin mamaki, da fa talaka da talaka ne fa ba za a yi wannan rawan kan a kansa ba, amma saboda ganin kuɗi ne ke magana, shi yasa uwan take neman juya wa ‘yarta baya. Ya yake cin amanar ƙanwanta? Oh, duniya kenan. Kai, Allah ka ba mu kuɗi. Soyayya ce suka yi ta bugawa a mujalla masoyan ke yi tun satin farko farkon aure. Ya gwangwaje da amaryarsa da ya gwangwaje ta da dalleliyar mota ta keta raini da shiga sa'a da kuma alkawarin hajji da umra a wurin Hajiya Mama. Mallake su suka yi, inda ya zama namijin Hajiya baki ɗaya baya taimakon mama, wacce take takowa da kanta ba tare da ɗan saƙo ba take kawo wa Anti Fido saƙo daga bokanta. Gobe da nisa, jibi da labari. Amira kuwa ta yi tawakkali, ta fawwala wa Allah komai na duniyar nan mai wucewa ne. Addu'a dai sai da mama ta sa aka yi ta yi mata na dangana da ikon Allah ta cire shi daga zuciyarta, ta rungumi kaddara tare da taya ‘yar uwarta kula da yadda ya kamata, domin namiji baya taɓa auren matar wani, haka mace ma bata taɓa auren mijin wani. Allah ya yi mijin yayarta ne ba nata ba. Shekara 2 da aurensu, inda Anti Fido ta taho da ƙaton ciki, haihuwa ko yau ko gobe, yayin da Haidar ke ta rawan jiki yana musu wankan naira. A lokacin ne Allah ya ɗauki ran mama a sanadiyar gajeruwar rashin lafiya da ta na amai da gudawa na ini guda. Faɗan tashin hankalinsu kuwa ba zai misaltu ba, ba a magana. Ana cikin zafin mutuwa, naƙuda ya taso wa Anti Fido, ta tashi ya yi ranga-ranga, jininta ya yi mugun hawa, bata san wadda ke kanta ba, sai sambatun azaba take. Sai da ta yi awa 5 a asibiti jini ya ƙara ɓallowa. Su kansu likitocin su riƙa ce ba kaɗan ba. CS aka yi mata, da taimakon Allah kuwa ta haifo baby girl ɗinta ƙatuwa mai kama da ubanta. A lokacin ne man ne da yake zaune a reception, jiri mai ƙarfi ya kwashe shi yayin da yake ji kamar an buga masa rodi. Nan ya zube, sai emergency aka yi da shi yana kwasan bacci. Abu kamar da wasa, sai da ya kwana kafin ya farka. Ga dukkan alamu dai aikin gobe da nisa ya karye, domin yanzu ba magana. A ɓangaren Amira, tana gida cikin rashin uwa, ta gama fita hayyacinta, maraici baki ɗaya baya ba daɗi. Ba za a faɗi tashin hankalin da take ciki ba, ba zai misaltu ba. Yana asibiti, wata gaggawa ce ta taho mata wurin Anti Firdausi, ita ke jinyar ta. Sai da ta kwashi sati 2 a asibiti aka sallame su zuwa gida, inda goggonsu ta raka ta ta koma ƙauye. Man ne ya je gidan yayan babansu Amira tare da roƙon alfarman Amira ta dawo gidansu domin taimakawa Firdausi da aka yi wa CS. Da ƙyar suka aminta, sai da matarsa ta sa baki tare da nuna masa Amira fa wani ɗawainiya ne kawai aka mutu aka bar musu, don haka ba wani waye, kawai ya rabu da ita a tura ta can, ko ciyar da ita da ƙaton ƙaton aiki ne, bare kuma uwa uba makarantar ta. Da yake mutum mutum ne mai mugun son kuɗi, tare ya amince tare da tattara Amira ya sallamar da ita. Matar tashi da ƙyar Amira ta yadda ta bi shi ba don taso ba, duk da dai gidan kawun nata ba daɗinsa take ji ba, abinci sai an ci an suɗe ake ɗan bata saura, wani zubin ma bata samu, sai dai a ce mata ya ƙare. Tana ji tana gani za a ci a hana ta, babu halin magana. Idan ta ce za ta koma wurin danginsu na ƙauye, su ma ba kuɗi ne da su ba, ta kansu suke ta fama. Hakan ya sa ta dawo gidan Anti Fido ba don taso ba. Wannan shine mafarin labarin ɗin, kuma aka ce wasa farin girki. Ba ƙaramin kulawa take samu ba, kuma ba ƙaramin kulawa ta yi da yayar tata ba tun tana baya baya har ta sake ganin yadda yayar tata ta zame mata uwa kuma uba, ba ta da kowa sai ita. Soyayya da kulawa da suke yi ma junansu ne da yadda man ma da yake kula da ita, ba ta da wani abu, duk wani abin da take buƙata komai ya yi mata. Cikin shirgin Amira duk abin da take so Yakan shagala da kallonta duk yanda ya so ya yakice ta daga ransa, abin ya gagara. Abin da ya faru a da ya zamo tarihi, amma ina, a yanzu shaiɗan ne ke zuga shi da ƙara wura wutan santa da kuma muguwar sha'awarta mara iyaka. Tun yana daurewa abin na so ya fi ƙarfinsa, hakan ya sa ya fara ɗura mata zafafan abubuwa, yana mata zafafan abin da ba haka ba, a cewarsa ƙila zai ji tsanarta, duk abin da zai sa ya ji tsanarta, amma abin ya gagara. So yake kawai ya samu ya abin da zai, amma ina, kullum ƙara santa yake, ga mugun kishinta wadda duk wanda ya zo neman ta da niyyar aure zai bi duk hanyar da zai bi domin ya kori mutumin ko ta halin ƙaƙa. A cewarsa in bai samu Amira ba to babu wadda zai same ta a rayuwa da ita, wanda zai zauna inuwa ɗaya da ita. Ko bai aure ta ba, muddin zai dinga ganin ta to tabbas zai samu sassauci da nutsuwa. Wannan shine takaitacce abin da ya faru. Yanzu sai mu ci gaba da labarin mu wanda ya samu rubutowa daga Anti Mami, mai taken Namijin Duniya, kashi na 5. To wannan takaitacce kenan kafin dai rufe wannan babi. A can kuwa gefe guda mun dawo labarin mu. Maman yara ce na hango ta tare da dillaliya tana koro mata bayani game da galleliyar shaddan nan da ta kawo mata wadda ta daɗe da cin kasuwa tare da kaso mai tsoka. Wato Hajiya, ba zan ɓoye miki ba, harka da ke akwai babban daɗi. Wannan in dai za a dinga samun ciniki irin wannan, ai kuwa kaso da ke kan ko banki ba zan so ya raba ba. Munna dillaliya ta yi ta ce shadda irin shaddoji irin wannan ni ko in taske miki kuɗinki, in dai za ki riƙa kawo su zan taske miki kuɗinki tas. Ta yi magana tare da tsoma bakin hannunta a baki tana tsotse su kamar wata mayya. Gefen ƙugunta ta ɗauko wata baƙar lalita yayin da ta fiddo da kuɗi ‘yan dubu dubu sabi ta hau ƙirga su, sai da ta ƙirga 43,000 tas ta miƙa wa maman yara. Jiki na rawa maman yara ta amsa haɗi da zaro ido. Yanzu wannan kina nufi dillaliya kuɗin shaddar ce? Ki ce dai shaddar ba ƙarama ba ce dillaliya. Bara Hajiya, bari kawai. Ai nan da kika ga shaddar nan ni ce nan na saye ta. Ban gane ba dillaliya, me kuma zaki yi da shaddar maza? Maman yara ta tambaya cike da jimami. Dillaliya ta gyaran murya haɗi da gyaran gyara zamanta. Wato shaddan nan da kika ganta jari ce a gare ni Hajiya. Ina gaya miki a cikin kayanmu da muke baiwa samari haya ɗan ƙarya masu fafa mazajen duniya, a ciki zan antaye wannan shaddar da alama ma da ita daga gani za a yi saurin yaudaran 'yan mata, za ta tsore wa 'yan mata makwaɗaita da masu son abin duniya ido. Duk inda aka yi sati ɗaya ana hayan wannan shadda, ba mamaki in fidda kuɗinta cikin sati ɗaya. Ina gaya miki wannan magana Hajiya. Ta yi magana haɗi da bugun cinyoyinta da hannu biyu alamar jin daɗin zancen. A to Allah shi kyauta, in ji maman yara tare da shirin miƙewa. Na gode dillaliya, duk da dai ke ma na san kin yi mugun yaga rabonki a nan, kin yi min dai abin da ba shi ba. To bara mu ga yadda za a yi, in na samu wata shaddar ɗin sai in kawo ta a sama min hannun jari ni ma da dama haka ya kamata. Ta yi magana yayin da dillaliya ta karkace hanci ta rangaɗa guda alamar abin ya yi daɗi. Yanzu kika yi magana Hajiya, yanzu na ji batu. Har yaushe zaki zauna ga dukiya ana yi da ke a gabanki kina kallo, ke ba a baki ba kuma ke baki ɗauka ba? Da sake wallahi wai an sace ɗan ɓarawo. Muddin baka bani ba kuma na tambaya ka hana ni, alhali kana da shi, sai dai ƙadangarun bariki su yashe ka. To ni kuwa zan gwada maka. Ni shegiya ina gida, alƙur'an ba za ta yiwu wata ta yi min abin da ba shi ba. Idan na dinga buga maka sata to ko ɓeran kasuwa sai ya sara mini a wurin sata. Dillaliya ta yi magana cike da takaicin da maman yara take bata yayin da ta rako ta ƙofar gida suka yi sallama. Safiyar da ya kasance ɗaurin auren mace riga kuwa a wannan ranar dai sai da uwar aka ce rana ba ta ƙarya ko sai dai uwar biki ta ji kunya. Da misalin 11 na safe sai Safa da Marwa yake tare da lailayo manya-manyan ashariya irin na arnan farko a dalilin neman shaddan gigi ta sa'anninsa wacce ya daɗe da tanadarta domin wannan rana. A ranar da zai ƙara zama yaro jagab, ranar da zai gwangwaje da Shila bebinsa yar Sweet 19, ranar da zai ci mutuncin tsufarsa ya ƙara dawowa matashi saurayi. Abin tashin hankali, wani kafirin ɓarawo ne ya yi nasarar shigowa ɗakin baccinsa wadda baya barin kowa ya shiga ciki har da matarsa. A iya sanin shi ba a yi yaron da zai shigo masa ɗaki ba, bare har ya yi nasarar mishi bincike da sunan sata. Amma in zai tuno shaddar bata da fuka-fukai bare ya ce tashi sama ta yi da kanta, tabbas hannu ne ya ɗauke ta. A zabure ya fito ya ta gigi Yayi ta gigita wa 'yan gidan nan lissafin da ba ma na wani waye ba. Masifa yake ido a rufe yana kumfan baki haɗi da alkawarin sai sun fito masa da shaddarsa ko a ƙarƙashin ƙasa suka ɓoye ta, in ba haka ba kuma hukuma sai za ta raba su da su, za ta raba shi da su. Maman yara wacce bata daɗe da dawowa ba ta daga biya wa yara kuɗin makaranta, yayin da ta biya kasuwa ta sayo musu kayan abinci wadda zai musu kwana 2. A ranta take ayyana abin da yasa dabaran ɗauke masa kaya bai zo mata da wuri ba. Ai da ba za su dinga kwana da baƙar yunwa da talauci irin na shekarun baya ba da babu ɗan wai ba magana ma nake ba ne kuka yi kunnen uwar shegu da ni. Wallahi duk zan sa a kwashe ku a je a rufe ku ciki kuwa har da ke bakar munafuka. Yayi magana da nuna maman yara wadda ta ci wanka cikin koriyar atamfar ta sabuwa ta sha hoda raɗau tare da murza ɗaurin ture ni ka gatsiya malam. A'a dakata, ba za ka ƙare a kanmu ba. Laifin wani ya taɓa shafan wani ne. Shekarun da muka kwasa ka taɓa neman koda tsinke a gidan nan ka rasa ne? A da can ban ma sata ba sai a yanzu da na tsufa. Menene kake nufi? Ina nufin barauniyar can, barauniyar na can, ka keɓe ta a gidanka kana ciyar da ita. Wa kenan? Ya yi magana a zabure kamar zai mangare ta. Akwai wacce ta wuce rabin ranka Surayya ne? Idan akwai kuma sai mu je ta. Ina ce da hannuna na kira ka kuma da wayata da ɗakina na faɗa maka ta shigo ɗakinka ka rufe ni da zagi da na mata magana ita ma haka. Kai ma da na kira ka kai ba wanda ya isa fitar da ita daga nan gidan, namijinta ne. To ni wace ce da zan yi jayayya da matar so? Ta yi magana haɗi da yarfe hannunta. Tuni ya juya ya bar gidan. A lokaci kaɗan sai ga gashi a gidan Surayya wacce suka kwashi adashe rashin mutunci da ita. Wayewan garin yau da ke a gidanta ya kwana, a cewarsa gidan maman yara ya fiye sauro. Ta yi ta yi ne ya sake ta, shi kuma ya rantse sai ya gama kwasar. Wata katuwar dirama suka kafta inda ya rantsuwar sai ta fito masa da kayan ɗaurin auren da ta je gidansa ta sace saboda haukan kishi. Ita kuwa gani renin wayon nasa ya wuce iyaka ne, ta yi ta tsine masa da zage-zage. A ganin ta wulakancin da ya mata yayi yawa, ga kishiyar da zai mata, ga sharrin sata, da wanne za ta je? Hakan ya sa Alhaji bai ɓata lokaci ba ya mata buji-buji, ya mata buji-buji ya huce haushinsa yayin da ya barta cikin tsamin jiki tana jera masa Allah ya isa. Na dai gaya miki ki je gidanku yaji, ki je gidanku yaji, dan ba sakin ki zan yi ba, ko za ki mutu ban gama kwakular ki ba. Kamar yadda na yi alkawari sai na gama kwakule wannan wurin duka, sai na gama da ke. Yajin naki da zaki yi, in ki je ki yaji na wasu kwanaki kafin ki dawo ɗakin ki na ƙarisa sadaki na, ki cika wa wandon ki iska banza ɓarauniya mai buɗaɗɗen gaba. To shikenan dai, wannan lamari ba zan iya cewa komai ba. So don haka ina masu zuwa gidan mace riga biki, ni dai na yi gaba, akwai motoci biyu suna nan a wurin Sadiq, sai ku same ni a can. Ni dai na yi gaba domin kashe kwarkwatar ido na. Kai kai kai, a can asibiti kuwa, wayo a gida kai, likita ne kawai akan Amira wacce man ya kira ta ya ɗauki Amira ya maida ɗakinta, yayin da likita ta duba ta da tsananin mamakin yadda jininta ya mugun hawa ba kaɗan ba. Da ikon Allah da taimakonsa numfashinta ya dawo daidai, ta miƙe tana sharfe zufa. Kallon man tai wadda za a auna jininsa, tabbas shi ɗin ma ya yi sama kusa da kansa saboda hauhawar tashin hankali. Yarfe hannu ta haɗi da cire hand glove ɗin da ke manne a hannunta. A kiyaye da abin da zai sa ta mugun firgici irin wannan, saboda ba ƙaramin abu ba ta gani da ya razana ta har suma ta suma haka. Akan abin da ya sa jininta ya mugun hawa kenan, a kiyaye zai iya shafar zuciyarta in ba a kiyaye ba, wadda ba mu fatan hakan. Ga magungunan nan wadda za a bata ta yi amfani da shi a yau tana farkawa, don na sa mata maganin bacci mai ƙarfi a ruwan da na ƙara mata saboda ta samu hutu jininta ya sauka. Allah shi kyauta ya bata lafiya, ta furta yayin da ta kama hanyar fita daga ɗakin cikin sanyin jiki ya bi ta. Doctor, please ki taimaka ki duba min matata, na ji yaran nan na ta kuka, ta ki tashi daga bacci, bana gida, dawowa ta kenan suke gaya min, sai kuma na iske kanwarta a cikin wannan hali. Yayi magana cikin matuƙar tashin hankali da damuwa. Addu'ar sakar a gano silar faruwar baccin Firdausi kamar da wasa suka shiga. Likita ta fara duba ta cike da damuwa, sai da ta kwashe minti 30 ko gizo ba ta yi ba, hakan yasa cikin tashin hankali ta kalle shi. Da matsala fa Alhaji, mu je kashi na gaba tare suke.